Hajiya Binta Abubakar, wacce ta yi takara ko ta gwada yin takarar 'yar majalisar wakilai ƙarƙashin APC daga jihar Plateau a ƙaramar hukumar daga ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, ita 'yar yankin Bukurti. Amma duk da haka, Hajiya Binta, ko za ki gabatar da kanki da kanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Binta Abubakar, ni haifaffiyar 'yar Bukur ce, ƙaramar hukumar da take jihar Plateau.
Wato a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu kenan.
Eh, haka.
Akwai abin da na fara jin labari cewa a cikin Hausawa ma a wannan yankin ke kaɗai ce kika fara yin irin wannan takarar.
Eh, gaskiya ba shakka haka ne. Daga ni dai wayona da sani na, tunda aka ƙirƙiri jihar Plateau, amma ta gefen mu, wato Jos South kenan da ake kira ta kudu. Ni ce kaɗai wacce na fara fitowa. Amma dai maza akwai wanda suka fito, amma iyakacinsu na kansila. So daga mace namiji, ni kaɗai ce dai a wannan yankin namu na Bukur, wato na Jos South, da na fara fitowa. Na fito na yi takara.
Amma me ya faru? Za a yi mamaki yadda jihar Plateau kuwa ke da wayanda suka yi karatu da sauransu. Yaya sai ki kaɗai ce kika fara yin wannan?
Eh to, ka san abin jajircewa ne da kuma bature yana cewa mindset. Ni na yi don in samu, in Allah ya bani nasara, in taimaka saboda abubuwan da ke faruwa a shashinmu. Na kawo zaman mu zama muna jituwa da junanmu. But amma dai alhamdulillahi na yi takara, Allah bai bani sa'a ba. Amma still ina nan ina jajircewa in ga dai jam'iyyar da na yi takara a kanta ta samu nasara da yardan Allah.
Yawwa, yi mana bayanin irin gwagwarmayar tsayawa takara, musamman ma ba ma maza ba, mata ma a wannan jihar ta Plateau.
Eh to, gaskiya ka san ba abin da za ka ce kake so ka samu ci gaban shi da ba za ka samu gwagwarmaya ko wani ɗan wahalhalu a ciki ba. But alhamdulillahi na yi takara ban samu ba. Gwagwarmaya daman ba yanzu na fara ba, tun 2015 mu ne grass mobilizers for Buhari. Muka yi mobilizing mutane da sauransu. So aka gama wannan dai, aka gama, aka gama. A 2029 na so na fito amma saboda A'a, 2015, 2019 ban yi siyasa ba.
2019. Eh, 2029 kika ce, shi yasa na miki gyara.
A 20 a 2015. 2015 na ce. Ai shine first tenure nake gana Muhammadu Buhari ko? So daga nan 2022 ɗin nan na yi deciding, tunda daman na san menene siyasa, na ɗan taɓa yin ta, na ce to bari in fito in zo in wakilci jama'an yankina.
Yawwa, duk lokacin da aka ga mata a siyasa, musamman zan ce a jamhuriya ta biyu, to ana musu wani kallo da cewa watakila masu ɗan tsaurin ido ne ko ba sa jin maganar iyaye sosai. Yi mana sharhi kan wannan a yanzu.
To gaskiya a yanzu kan ba ma haka ba ne. A yanzu ma in ma baka da ilimi ma, in ma kai baka yi karatu ba ma, ina ga ba za ka iya siyasan yanzu. Dan siyasan yanzu ma ta masu ilimi ne kuma wa'inda suke son ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Ba ma jihar ka ba, ba ma al'umman shashin ka ba, Najeriya gaba ɗaya. So wannan magana gaskiya ba daidai ba ne.
Na'am, ina ji Hajiya Binta.
Ga wa'inda suke ɗauka haka ne, to muna son mu fahimtar da su haka ba haka ba ne.
Wato abin da nake nufi, kusan akwai kafin ma mu fara hirar nan kin yi sharhi kan matsayin matan da suke harkar siyasa a halin yanzu, cewa kar ana musu da wani ɗauka ma abun ya sauya.
Gaskiya ne abin ya sauya. Kamar inda na faɗa a baya cewa siyasan yanzu ma in baka da ilimi ma ba za ma ka shige ta ba. Kamar inda na faɗa kuma hakan ne.
Wato siyasar ta wuce batun iya guɗa da iya cara a siyasa a wajen kamfen, yanzu mata sun wuce nan kenan.
A'a, mata sun wuce nan kan gaskiya. Wannan siyasan da ce wanda har yanzu ma dai akwai wanda suke ɗauka suna ga hakan ne. To ba in suka gani ba hakan ba ne sai su ce a'a, eh da gaske lokaci ya canja kuwa. Dan an ce zamani riga ne.
Eh, wato da wasu sai su ce a kai wannan 'yan siyasan nan matan nan duka kamar ba sa mutunta mutane ko ba masu mutunci ba ne. Amma yanzu ya nuna masu mutunci ne kenan ke yi.
Ƙwarai da gaske.
Amma akwai wata matsala. Mata sai su tsaya takara, amma sai ga ku 'yan uwanku mata ba sa ma zaɓen 'yan uwan nasu mata, sai ku je ku zaɓi maza. Yanzu in kika bibiya ma wannan tsayawar taki, wataƙila dai ban sani ba. Cikin waɗanda suka fi mara miki baya za ki tarar su maza ne. Me za ki ce kan wannan?
Eh to, ana faɗan haka, amma gaskiya yanzu mata su ma sun fa dawo wani hanya wanda su ma suna so mata 'yan uwansu su ci gaba. Amma ka san ba za a ce duka 100% ba. Amma kuma gaskiya yanzu mata su ma saboda wannan abu da ake cikawa akan mata, su ma ana so mata su samu nasu muƙamin. So ina ga gaskiya mata suna mara wa 'yan uwansu mata baya, amma duk da haka ba za a rasa ba. Amma ni ina kyautata zaton gaskiya waɗanda za su yi hakan dai ba za su zama suna da yawa ba.
Hajiya Binta, me burin ki a harkar siyasa a Najeriya?
To ni burina kawai daman ba wani abu ne illa na ga komai ya daidaitu a Najeriya. A ce ni zan wakilci jama'a na da jama'an Najeriya gaba ɗaya. Kuma ni ina ganin cewa dan an ba mace, mace ma za ta iya yi. Burina shine in ga komai ya dawo, komai mu zama cewa eh muna yi kamar yadda aka ce unity, a ce tsintsiya bakin mu ɗaya. Haka nake so dama.
Yauwa, wato mata su zama suna fitowa suna haɗa kai don cimma burin. Akwai abin da ake cewa mata na son samun kashi 35% na muƙaman gwamnatin siyasa.
Haka ne. Ka zo kan daidai magana. Abun da ni ma nake buƙata kenan. Ba wai mun fi maza ba ne ko mun fi ƙarfin maza, a'a. Kamar inda constitution ta ce a ba mu, shi yasa muka fito don a ba mu. To amma kai ce dai kuma dai abun da ya gaskiya bai yi haka ba.
Ai sai kun dage ne Hajiya Binta, in ba kuna fitowa kuna haɗa kai ba ta ina za ku samu wannan yawan?
Ai da yardan Allah mun fara kenan, in sha Allah ba za mu gaji ba kuma ba za mu daina ba.
Don an ce ko muƙaman mazan ma ai ku suke mara, ko da namiji ne akan kujerar, amma mata ke cin gajiyar mulkin ai.
Eh to, daman ai bayan da namiji zai iya yi ba da mace ba. So kuma sun ajiye mu dole za su yi mana, amma dai duk dai abun dai namu ne gaba ɗaya.
Shikenan, Hajiya Binta, ƙarshe jihar Filato wani lokacin a baya ba a samun zaman lafiya, amma yanzu da alamu an ɗan samu sauƙin rikici a jihar.
Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan gwamna namu da ya zo, ban ce wa'yancan ba su yi ba, amma gaskiya zuwan wannan gwamna namu Bako Lalong, gaskiya mun samu zaman lafiya. Kuma har wa'yanda ma ba da suke amfani da harshen Hausa ne a garin, gaskiya ya yi ƙoƙari daidai inda zai iya ya ba su muƙamansu. Don da ba ma samun commissioners amma mun samu yanzu. Alhamdulillah. Gaskiya Gwamna Lalong ya yi ƙoƙari. An kawo zaman lafiya kuma da addu'a da ake gaba ɗaya, su ma masu tashin hankalin suka gane ba amfani ba ne gare shi. So sai ya zama salon zuwan shi ne Allah ya kawo mana wannan ɗauki.
Hajiya Binta, Allah ya ƙara zaman lafiya a jihar Filato da Najeriya baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na gode ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.